A ɗan gwagwarmaya Kabir, wannan harkar duk abin da yake janyowa za a iya cewa kare ra'ayi ne da manufa ta wani kan wani buƙata tasa ko wani al'amari. Kuma su matasan nan da ake nema su yi, ina ganin cewa in an tashi ba a buɗe musu abin yanda za a ce za su fahimta. Saboda haka shin idan an tashi za a tafi har duk wanda yake ƙaunar waɗannan mutane ko yake ƙoƙarin ya kare musu ra'ayi gaba ɗaya da 'yan uwa ake tafiya, tunda in an ci moriyar abun da gaba ɗaya na gida ne suke fara mora, ko kuma a'a ana ware wasu daban ne abin na gida?
To ai ka ji inda gizo ke saƙar kuma inda jahilcin ke taka rawa. Su waƴanda suke harkar banga ta siyasa ba su tsayawa su tambayi kansu a yayin da aka ce mana mu je mu yi wannan banga ta siyasa, shi wannan da ya sa mu mu je mu yi banga, ina ɗan shi, ina ƙanin shi, ina ƙanin matar shi da sauran 'yan uwan shi? Inda ma ake shirya wannan abun baya fata ya gansu. Kuma a lokacin da ku kuke tsara harkar da za ku je ku yi banga ku tada hankali, wataƙila ɗan shi yana makaranta. A makarantar nan da yake wataƙila ma ba a ƙasar waje, ba a ƙasar nan yake ba, yana ƙasar waje. Wataƙila idan a nan ƙasar yake ba a makarantar gwamnati yake ba ma, yana makarantar kuɗi. So kaga kuwa inda hankali zai amfani da wannan tambaya da ka yi, su 'yan bangar siyasa za su tambayi kansu. So ina tabbatar maka da cewa masu sa a yi wannan bangar siyasa ba sa yadda 'ya'yansu ma su san me ake yi. Ba za su yadda 'ya'yansu su shiga cikin bangar siyasa ba, duk kuwa da cewar idan an cimma buri na abin da ake so a cimma ɗin, 'ya'yansu da 'yan uwansu su ne za su fi kowa cin ribar wannan abu da aka yi domin kare nasu ra'ayi. Ba wa'yancan 'ya'yan talakawa da suka shiga aka yi wannan bangar siyasa da su ba, sai dai 'ya'yansu ne za su amfana. Shine abin da Bahaushe yake cewa a je yaƙi da kai a barka da ɗan kuturun doki.
A ɗan gwagwarmaya, kana ganin ta hanyar amfani da makamai da karta su da iwace-iwace a kan titi da razani da shawagi da ake, wataƙila ma har da jiwa mutane raunuka idan ana yaƙin neman zaɓe ko kuma kamfen ko wani abu, kana ganin su ne waɗannan hanyoyin da ya kamata a ce an yi amfani da su, mai buƙata ya amfani da su na ganin cewa ya sayar da ra'ayinsa ga al'umma, ko kuma ya?
Bai kamata kwata-kwata a ce banga ta shigo harkar siyasa ba. Ai ita ma'ana abin da ya shafi siyasa abu ne da ya kamata a ce ka zo ka gaya wa al'umma ra'ayinka. Na farko al'umma su yarda da cewar abin da ka gaya musu ɗin nan za ka iya aiwatarwa. Ta yaya za su fahimci haka? Ta yin binciken sanin kai wane ne, daga ina ka taho, me aikinka kafin ka zo ka ce kana buƙatar shugabanci a gurinsu, me kai wa al'umma? In ɗan kasuwa ne kai, ya ka gudanar da kasuwancinka? In ma'aikaci ne kai, ya ka gudanar da aikinka? Kuma ma'aikacin nan ya kasance cewa wace irin gudunmawa ya ba ma al'umma. Ka fito ka gaya wa mutane me za ka yi musu. Duk wanda za ka ga ya ɓage da amfani da 'yan bangar siyasa, so ba komai ba ne illa ba shi da abin da zai iya gaya wa mutane ya tallata kanshi a matsayin shi na ɗan siyasa ko kuma ya tallata ɗan takarar da yake ra'ayi. So ba shi da wannan abin da zai tallata mutane. Kuma shi ma idan ka duba mutum ne mara kishin al'umma, mara kishin ci gaban al'umma, wanda inda ba dan ya samu wannan damar ta kasancewar shi zai iya sawa a yi banga ba, da shi ma wataƙila ɗan bangan ne. Yes, inda a ce yana da tunani, babu wata riba ta ci gaban al'umma, ko da kai za ka samu riba a karan kanka don biyan buƙatar kanka, da ya kamata a ce har ka ɗauka ka je ka sa an kashe mutum ko an ɓannata dukiyar mutane ko an tada hankalin mutane wanda har zai jawo asarar dukiya. Kuma asarar dukiyar nan tana da alaƙa da dukiyar da aka ɓarnatar da kuma dukiyar da inda ba a yi wannan tashin hankali ba za a samu. Misali, idan yau aka ce ana bangar siyasa, a ruguje gidan nan misali, waɗannan masu rumfunan kasuwanci an hana su yin kasuwancinsu. Kaga ruguje gidan nan da aka yi ɓarna ce babba. Sannan kuma inda ba a ce an yi wannan banga, an yi wannan ruguje-ruguje da ɓarnata dukiya ba, Da ana nan ana kai da kawo, ana harkar kasuwanci, da al'umma za su samu kuɗi.
Da ɓarna ba. Comrade Kabiru, kun yi bincike da dama, kun yi tafiye-tafiye, kun samu wakilci, kun je kun zama jami'an sa ido a ɓangarori har kai har ma da ƙasashe na waje. Yaya kake ganin yanda matasa irin na can suke tafi da al'amuransu, musamman waɗanda su ma suke cikin jahilci ko talauci ko wani abu da ya jibanci halayya makamantan irin namu na nan? Kana ganin daidai suke da irin wancan idan buƙatar hakan ta taso, ko kuma a'a, su halayyarsu da ɗabi'unsu daban yake?
Wallahi wannan ba shi da alaƙa da jahilci, ba kuma shi da alaƙa da talauci. Domin kamar yadda ka faɗa, ni na samu zuwa wasu gurare, musamman lokaci da ya shafi lokuta na siyasa. Akwai lokacin da a 2012 na je ƙasar Ghana domin sa ido akan harkar da za su gudanar da zaɓuɓɓukansu. Mutum za ka kirawo ka tambaye shi, gashi kana ra'ayin wane, me dalilin da yasa kake ra'ayin shi? Idan amsar da zai baka a matsayinka na wanda ya zo daga Najeriya, wanda ya sanya ake gudanar da harkar gangamin zaɓe, sai ka yi mamaki. Domin zai gaya maka cewa ban yarda da wane ba, amma na yarda da wane. Dalilina na yarda da wane, ya fito ya gaya mini zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, amma ba zai iya yin kaza ba, ba zai iya yin kaza ba, ba zai iya yin kaza ba, domin ba hurumin shi ba ne. Kuma na yarda zai yi ɗin domin lokacin da yana malamin makaranta, har ka ji ana maka misali da cewa lokacin da yana malamin makaranta ga irin abubuwan da ya na taimaka ma al'umma. So ni a wannan doron a haka nake so in zaɓi wane, ko da kuwa ni kaɗai ne zan zaɓe shi, zaɓar shi shine kwanciyar hankalina, kuma na share kukana na siyasa. So kaga matasanmu da al'ummanmu ba sa yi wa siyasar kanta kallo irin na wannan. Sai dai kawai yadda ɗan siyasa zai zo ya maka ƙarya, abubuwan da zai iya da wanda ba zai iya ba, ya ce maka zai maka, ka yadda akan haka ba tare da ka juya ka gani cewa me zai iya yi, me ba zai. To wannan abubuwa gaskiya sun fi tasiri a nan gida Najeriya. Kuma rashin sanin ciwon kanmu da rashin sanin amfanin muhimmancin ci gaban al'umma. Yanzu bari in baka misali, kai yanzu ba yadda za ka yi ka shiga mota kana gidan baya da wasu 'yan uwanka a baya, ka ga wani mahaukaci wanda bai san me yake ba, mai taɓin hankali, ya ɗauke ka ya shiga mota a ce shine zai ja mota ya kai ka Abuja. Ba za ka yadda ba. Amma sai ka zo wani mutum wanda bai gama sanin menene matsalolin al'umma ba, ko da ya san matsalolin al'umma, ya san hanyoyin da zai magance su, amma baya so ya magance su saboda wasu dalilai. Wai ka ce wannan mutumin za ka ba mu shugabancin kanka. So kaga ko da kuwa ka san mutumin nan, ko ka zaɓe shi ko baka zaɓe shi ba zai ci. To kai in baka gamsu da tsare-tsaren shi ba, kada ka zaɓe shi, domin haka ne za ka samu gamsuwa na cewar duk wata ɓarna da ta'addanci da ya a cikin al'umma kai babu sa hannunka, domin bai cancanta ya shugabance ka ba. Amma idan mutumin da ya cancanta ya shugabance ka ne, ko yana da abin duniya ko ba shi da abin duniya, ka zaɓe shi. Kuma ko da kai kaɗai za ka zaɓe shi, ka zaɓe shi, hankalinka zai kwanta, ka gamsu da cewar kai ka yarda da ingancin shi, kawai Allah ne ya yi ba zai zama ya kasance shugabanka ba.
To Allah ya ganar da mu. Masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu da muke tattaunawa kan al'amari da ya shafi bangar siyasa tsakanin matasanmu da kuma illolin da jahilci da kuma talauci suka yi kakatutu wanda suka haɓaka wannan mummunar ɗabi'a a cikin al'ummarmu. A madadin duk waɗanda suka taimaka ga wannan shiri ya zo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa mu haɗu a zango na gaba. Ma'asalam.